Atiku Abubakar ya ce sakin ɗaliban Kebbi ba nasara bace da gwamnati za ta yi tutiya da shi. Sojoji sun yi juyin mulki a ƙasar Gini Bissau. Jama'a, barkanmu da dare, ga takaitattun labaru daga wannan tasha ta Hausa News Today. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya aike da sunayen mutane uku majalisar dattawa domin tantance su a matsayin jakadun Najeriya. Shugaban majalisar Godswill Akpabio ya bayyana ka a lokacin da yake karanta wasiƙar da shugaba Tinubu ya aike majalisar. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya ce sakin ɗaliban Kebbi ba nasara bace da gwamnati za ta yi tutiya da shi, alama ce da ke nuna halin da tsaron Najeriya ke ciki. Gwamnan jihar Niger da ke arewacin Najeriya Umar Bago ya ce jami'an tsaro sun yi nasarar ceto ƙarin ɗalibai 11 da aka yi garkuwa da su a makarantar St. Mary da ke jihar. Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya ce talauci ne babban abin da ke haifar da matsalar tsaro a arewacin Najeriya. Gwamnan ya bayyana haka ne a Kaduna a lokacin bikin cikar ƙungiyar Arewa Consultative Forum ACF shekaru 25 da kafuwa. Sojoji sun yi juyin mulki a ƙasar Gini Bissau tare da karɓe ragamar gudanar da mulkin ƙasar kwanaki 3 da gudanar da zaɓe a ƙasar. Takaitattun labarin kenan, kar ku manta ku yi following, ku yi liking, ku yi sharing, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a comment section. Mun gode.